Please subscribe to Face TV Africa and turn the notification on. Face TV Africa, ẹ jọ̀ọ́, ẹ subscribe, subscribe ẹ hẹ́tẹ̀.
Face TV wòsùwòbí.
When we saw the satanic manifestations going on in Rivers, some of us very hot heads had a meeting with the chairman of the party and the presidential candidate and his vice. And we said, we must go to Rivers. We must go to Rivers. Our blood boiling. We said, we must go to Rivers. Ningi said we must go. Elumelu said we must go. Philip Aduda said we must go. But Atiku Abubakar, a father, a unifier, a pacifier, a sanctificator. He said, Dino, I said, sir, you know I am not afraid to go to Rivers. I said, we know, sir. He said, if I fought a sitting president, it is not anything to fight a sitting governor. He said, but never on my account, or never on the account of my ambition, will one drop of blood be spilled in Rivers State. And the conclusion of that matter is that we have left blood for blood-sucking demons. We have left blood for vampires. We are going to win Rivers.
Tafiyar ƙasar nan APC, kuma APC, mun kuma ta kusan nan Atiku shi ne zai DJ.
Jama'a, a tafa wa Naziru, a tafa mishi. Yanzu dai za mu gayyaci shugaban ƙasarmu mai jiran gado, Atiku Abubakar. Saura kiris. Atiku Abubakar! Atiku Abubakar! Atiku Abubakar! Jama'a, a saurari shugaban ƙasa na Najeriya, insha Allahu, Atiku Abubakar.
A kawo mana jagoran talakawa gaba. A kawo mana jagoran talakawa.
PDP! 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 Atiku! Atiku! Thank you, thank you. Mun gode.
PDP! PDP! Jigawa! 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 To Najeriya fa? Najeriya fa? To 'yan uwa,
Lafiya.
'yan uwana mutanen Jigawa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na yi matuƙar farin ciki ƙwarai da gaske da wannan taro da kuma wannan ƙauna da ake nuna wa jam'iyyar PDP da kuma 'yan takararta baki ɗaya. Abinda zan yi muku alƙawari a nan shine da noma da kasuwanci, waɗannan su ne sana'o'in da aka san mu a nan Jigawa. Ko ba haka ba? Alƙawarin da zan yi muku shine cewa martaban waɗannan abubuwa za mu dawo da su domin matasanmu da matanmu musamman su sami ayyukan yi. Shi ya sa ma da farko na ce zan buɗe iyaka, buɗe boda domin kasuwanci ya haɓaka tsakaninmu da maƙwabtanmu, domin ko addinin Musulunci haka ya umurce mu cewa mu yi kasuwanci tsakaninmu da maƙwabtanmu, ko ba haka ba? To shi ya sa na ɗauki alƙawari na ce idan kun zaɓi PDP, insha Allahu, insha Allahu, insha Allahu za mu buɗe boda, za mu buɗe iyaka. Kuma noma da kiwo da kuma kasuwanci za mu dawo da martabanta. Kuma mu tabbatar da 'ya'yanmu sun koma makaranta, suna makaranta, kuma ba wani yajin aiki da malaman jami'a za su. Ku saurara.
A saurara, saurara.
Mun ce za mu fidda kuɗi dala biliyan 10 domin tallafawa matasa da mata musamman domin su samu aikin yi. Kuma wannan alkawari ne da muka yi tsakaninmu da Allah da ku. Idan kun zaɓe mu, wanda mun tabbata za ku zaɓa, to ku tabbata mu kuma za mu cika alkawarinmu idan Allah ya yarda. Don haka, 'yan uwana, na sani.
Please subscribe to Face TV Africa and turn the notification on. Face TV Africa, ẹ jọ̀ọ́ ẹ subscribe, subscribe ẹ hẹ́tẹ̀.
Face TV wòsùwòbí.